Wa qul i'malu.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Alam ya'lamu, shin su mutane ba sani ba, annallaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi? Shi Allah shi na yaka karɓar tuba ga bayi ne. Allah yana ansa tuba ga bayi ne, wa ya'khudhu sadaqa, da kuma yana ansa sadaka.
Na'am.
Annabi ya ce idan mutum ya ba da sadaka wadda ta kai misalin ɗan dabino, saboda yarda Allah da so ne ga sadaka, sai ya sa hannu ne na dama ya anshe ta.
Na'am.
Ya ci gaba da girmama ta har ta kai misalin dutsen Uhudu.
Allahu akbar.
Kuma Allah ne kai ɗan cino ka basuwa, ko da aka zuwa ranar lahira sai ka ga sakamako wanda an mai girma. Saboda haka jama'a, ku yawaita sadaka. Ba sani ba annallaha huwa yaqbalu tawbata an ibadi wa ya'khudhu sadaqati wa anna Allah huwa tawwabur rahim. Lalle Allah shine mai karɓar tuba ko mai rahama. Ku yawaita tuba, ku yawaita sadaka, ku yawaita ayyukan alheri, ko muna samun mahita. Kuma sannan ka gaya musu je su yi aiki.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce kuma ka gaya musu, wa qul i'malu, ka gaya musu ku te ku yi aiki. Jama'a, ba wai zama ɗan hira ba, sai gona sai kasuwa, ba shi ne zai ba mu rayuwa mai kyau ba. Jama'a, Allah ya ce wa qul i'malu, ka ce jama'a ku te ku yi aiki, jama'a ku je ku yi ibada, ku tsare sallah da kyau cikin lokaci, ku tsare azumi na farilla, ku tsare sallah ta farilla, ku tsare zakka, ku hidda zakka da kyawu. Bayan wannan kuma ku yi salloli na nafila, ku yi azumi na nafila, ku yi sadaka ta nafila, sauran ayyuka na alheri duka ku yi ta yin na alheri na nafila, ku yi farilla, ku yi nafila, kuma ku yi sulhu tsakanin jama'a in suna rikici. Ba wai ku shiga ku hasa wuta ba. Yau mutane mai yawa sun zan baki biyu. In ana rikici da wanga da wanga, sai a je wajen wanga a iza shi, a ce shi adda gaskiya. Can in sun ka gamu da wancan, sai su ce mai kuma shi adda gaskiya, shi ma su iza shi. Ba ɗabi'un ƙwarai na ba. Annabi ya ce satajiduna sharran nasi zal wajhaini alladhi ya'ti haula'i bi wajhin wa haula'i bi wajhin. Zaka samu sharran halitta wayanda gara Fir'auna da su.
Inna lillahi.
Mai huska biyu, ya taho wajen wanga ya nuna tare yake da shi, in ya taso ya komo wajen wanga ya nuna tare yake da shi. Jama'a, waɗanga ɗabi'u ba su kai maga alheri. Jama'a, duk waɗanga ɗabi'u ku bar su, ko muna samu mu samu sauƙin matsalolin rayuwar ga tamu. A yi ibada da kyau, a tsare ibada da kyau, a yi karatu, a sa mata da ɗiya su yi karatu, a yi karatu, a sa mata da ɗiya su yi karatu. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ana jalisu man zakarani, duk wanda ka zikiri na, ni a abokin zama ne, shi dan majalisa ta ne. Karatun Qur'ani zikirin Allah ne, tasbihi zikirin Allah ne, tahmidi zikirin Allah ne, takabiri zikirin Allah ne, tahlili zikirin Allah ne. Annabi ya ce wa kullu tasbihatin sadaqatun, duk subhanallah guda sadaka ne. Wa kullu tahmidatin sadaqa, duk alhamdulillah guda sadaka ne. Wa kullu takbiratin sadaqa, duk Allahu akbar guda sadaka ce. Wa kullu tahlilatin sadaqa, duk la ilaha illallah guda da ka wadi sadaka ce. Jama'a, ga ayyukan alheri nan, ku bar zama kuna ɓarna lokacin ku yi ta hirar banza, ai ta hirar banza. In ka ce mutum ya yi tasbihi, wai sai ce ka ba ya tasbiha. Kai ba ta da matsayin da kaka sawo ta, ba ta yi sa'in masara da kaka sai kuɗi ka ce shi ba. Ta yi sa'in masara, ta yi gero, ta yi na dawa, bale shinkafa, duk ta ɗara su. Kai ba ka da kuɗin da za ka saye ta, don ɗaya ba ka ɗauki kanka abin da za ka yi ba. Saboda haka jama'a, wa qul i'malu, ka ce masu ku yi aiki. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah zai ga aikin ku, manzon Allah zai ga aikin ku, mu'minai za su ga aikin ku. Wasa turadduna ila alimil ghaibi wa shahada, kuma ranar kiyama za a dawo da ku wajen wanda ya san gaibi da abin da a ɓoye, Fa yunabbi'ukum ya ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa.
bima kuntum
Jama'a, abubuwan barna da ake ƙasa ga sun yawa. Fatubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Fatubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, maza da mata, yara da manya. Ku kula da ɗiyanku, ku kula da ɗiyanku, ku tuba ga Allah, ku kula da ɗiyanku. Kowa ya diba ɗiyanai ya ga abin da suka yi. Wanda ya ga suna abin ƙwarai ya gode ma Allah, wanda ya ga abin da suka yi ba na ƙwarai ba ya yi musu magana. Fatubu ila Allah, abin da kuke yi wanda ba daidai ba, ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'mine gaba ɗaya, la'allakum tuflihun. Don.